Wa musulmi, mu tsoraci Allah. Qur'ani na magana ba a surutu. Kai bakin bakano barawo, Qur'ani na magana ba a surutu, da kai nake yi. Qur'ani ke zance, kowa zancen shi ya koma ƙasa. Mu gode wa Allah, mu yi murna, mu gode wa Allah. Allah ya ɗaga Qur'ani a duniya baki ɗaya.
Gaskiya ne.
Allah ya ɗaga Qur'ani duk duniya, Qur'ani ya tada. Yanda Allah ya buwaye Qur'ani, ya buwayi duniya gabaki ɗaya.
Gaskiya ne.
Duk inda ka je duniya taro ake yi, yaya za a kada Qur'ani? Ban dai tambaye ka ba, a saurara kawai.
A saurara.
Rashin ladabi ne ai, malamin ka na magana kana yi indiscipline. Duk duniya Qur'ani ya buwaya, yadda Allah ya buwaya zancensa ta buwayi duniya. Ba wai wa'annan 'yan izala da 'yan ɗariƙa da 'yan wane ne da suka yi taro a hana Ƙur'ani ba. A duniya ga baki ɗaya yanzu wa'azin Ƙur'ani ta ishi kowace gwamnatin duniya, kuma ta fi ka sani cewa ma ka ce gwamnati ta hana, kai kayi wasa da hankalinka. Allahn da ya duniya da lahira ya sako maganansa, wani mutum ya zo ya hana. Anya anya mutumin nan na da lafiya kuwa? Allah fa ya kawo Qur'ani. Duk wani littafi a duniya bai da sunan hadisi sai Alqur'ani. Qur'ani ne kaɗai sunansa alhadisu, Alqur'ani kawai. Saboda haka masu Qur'ani da ni da kai mu ci gaba da sallan dare da karatun Qur'ani, mu gode wa Allah. Maganan kuma cewa za a taso a hana, ko za a kama malamansu, ko za a kashe malamansu, wannan ba aikin ka ba ne, tsaron Allah ne. Allah shine da tsaron kayansa.
Gaskiya ne.
Yadda ya tsare Annabi Muhammadu haka zai tsare mu. Wallahu ya asmuka minan nas. Allah haka zai tsare mu. Jingina da wata ƙungiya wai don a kare ka wauta ne. Allah kadai zai tsare mu. Allah shine mai tsare mu gabaki.
Gaskiya ne.
Yan uwa, a yi murna, a bi Allah. Yau fa ga izala, ina jin Ibrahim ɗan Ɗahiru Bauchi aboki na cewa yake yi su har abadan ma ba za su haɗa kai da izala ba. To idan ma ɗariƙa ta haɗa kai da izala, ai lalacewa ya kai iyaye. A tun 1977 ake tsine maku har zuwa 2005, waɗa 25, waɗanda ma yanzu suke izala kaf matattu. Duk wanda ke izala yanzu macece ne, ba wani mai rai da ya izala, ba wanda ya jagora ya yi wani abu a izala na rashin ƙoƙari na ƙoƙari don a ce shi ɗan izala. Yanzu matattu ne kawai masu karɓan kuɗi a gwamnati, lokaci kuma ta siyasa ne. Ita gwamnatin siyasa ko tana neman alayyaho, tana neman yakuwa, tana neman barkono, tana neman tattasai, tana neman rama, tana neman komai don ta manna mata ƙuri'a. Saboda haka a gode wa Allah, ba alfahari ba, a gode wa Allah masu alƙur'ani, banda faɗa, banda zage-zage. Mu mata ma gwamnatin mu addu'a, 'yan siyasa Allah ya shiryar mana da su, ba Allah ya tsine masu ba. Allah ya shiryar da su su gane gaskiya su bi alƙur'ani. Su ma 'yan izalan daga kan Balalau zuwa ɗana Kabiru Gombe da duk waɗannan da su Sani da su Yakubu da su Malam Bawa, manya-manyan, Allah ka mai da su alƙur'ani. Allah karkasa su bar duniya sai ka dawo da su alƙur'ani. Allah ka mai da su ƙur'ani zalla. Allah ƙarfinka yadda ka mai da mu ƙur'ani da ƙarfinka, Allah ka mai da su. Allah kar ka lalata su, ka dawo ƙur'ani din zatinka. Allah ba ta duk tarar da suka yi kana wurin, kana wurin, to ka mai da su alƙur'ani. Mu kuma ba za mu zage su ba, muna musu fatan Allah ya sa dun iyaka na abudu wa iyaka nasta'inu, Allah ka taimake musu dawo alƙur'ani. A gaba Lalau yana cewa ƙur'ani kaɗai, Kabiru ɗan Haruna ya ce ai ƙur'ani kaɗai, Sani ɗan Yahaya ya ce ai Yahaya ɗan Sani ko Sani Yahaya ya ce ai ƙur'ani kaɗai. Dukkan wani wanda ke cikin izala da na Jos da na Kaduna duk izala ce, da izalan Jos da izalan Kaduna duk izala ce. Domin idan Allah zai ƙona su duk izalan zai ƙona ce.
Saboda haka muna fata Allah ya raba su da izalan su dawo Qur'ani. Mu addu'a mu kenan. Gwamnati ita ma muna miki addu'an Allah ya sa ki dawo Qur'ani shi kadai. Duk musulmin da ke aikin gwamnati Allah ya dawo da shi Qur'ani. Duk musulmin da ke kware da maza da mata Allah ya dawo da ku Alqur'ani. Allah kada ya lalata su, Allah ka dawo da su. Ku zo gida mai daɗi, gidan Allah.
Gaskiya ne.
Ku zo wajen littafin Allah, ku dawo littafin Allah, ku samu jin daɗi, ku warke, ku gane kuna cikin duhu.
Gaskiya ne.
Iya maganan mu da ku kenan. Mu ba ma so ku hana kowa wa'azi. Dan bori ma ku bashi lasin ya tarawarsa, dan bori ma ya tarawarsa. Mu dai Qur'ani Allah ya bar mu da shi, domin ba ku za ku bar mu da shi ba, domin duk duniya ba mai hana karatun Qur'ani a duniya, ba a yi shi ba. Domin in ka hana mai sallah ma Qur'ani zai karanta, kaga ka ji kunya. In ka ce kana wazi da Qur'ani, kai ma da ka hana in ka je sallah Qur'ani zaka karanta, kuma Qur'ani tsine maka zai yi. To kuma ba fatan haka ya same ku. Mu dai wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina. Yace bismillahir rahmanir rahim. Wan najmi, tauraru, star. Annabi Muhammad shine star, Qur'ani shine star na duniya gabaki ɗaya. Wan najmi, tauraruwa, iza hawa, idan ta saraya. Sai aka ce wan najmi, Allah ya rantse da tauraru. To sai muka ce, to muka duba Qur'ani, sai Qur'ani ya ce a fala uqsimu bima tubsiruna wa ma la tubsiruna. Allah ya ce ni bana rantsuwa da abin da kuke gani da wanda ba kwa gani. To tauraro ko muna ganin shi.
Gaskiya ne.
Allah kuma ce baya rantsuwa da wannan. Sai aka ce a'a, wannan ladin ai za'id ne, in an zo sai a cire ladin a ce uqsimu. To in an cire ladin ina za kai shi? To in an cire ladin a ciki, la ne nafiya, to sai ka ce a cire shi. To in an cire shi a ƙira'a aka cire shi, a'a a fassara eh, to a ƙira'a yana na yanzu ka cire shi a fassara, ladan ka nawa?
Ko ɗaya.
Allah gata mana.
Ko ɗaya.
Allah gata mana. Ka riƙa lura da Alƙur'ani, kar ka damu da ƙin mu, mu ƙin mu ka ci gaba da yi, kai ta zagin mu, amma ka lura da Alƙur'ani yafi ƙarfin ka, yafi ƙarfi na. Mu ko ka ci gaba da zagin mu. Sai ce wan najmi. Ah, wan najmi, eh, ai ya ce wa min ayatihi al-lailu wan naharu wash-shamsu wal qamaru. To qamaru ba dan uwan najmu ba ne? Kuma tare suke ba ne?
Tare.
Ah, to wannan najmi ya ce tauraron aya ne, idza hawa, lokacin da ya saraya. To waye tauraron duniya? In baka gane ba sai ce ah, ma dalla sahibukum, abokin ku shine tauraron duniya, Annabi Muhammadu bai bata ba. Annabi Muhammadu haske tauraro na duniya bai bata ba. Kai wa ma gawa wa ma gawe bai hallaka ba.
Gaskiya.
Muhammadu Rasulullahi a bai bata ba. Sai ya kawo ma nafiya, ya ce ma balla sahibukum, abokinku Annabi Muhammadu bai bata ba. Sai sake kawo ma nafiya har yanzu, sai sake kawo ma nafiya har yanzu. Wa ma yandiku abokinku, ai wa ma yandiku sahibukum, abokinku annabi bai yin magana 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 anin hawa, bisa son zuciya. Kana jin karatun kuwa? Da kai kurma da bebe da makahu da din, Qur'ani na magana da kai ba ni ba. Wa ma yandiku sahibukum, abokinku annabi baya magana, naɗaka magana. Wa ma yandiku, annabi bai magana anil hawa, bisa son zuciya. To mun ji, to in zai magana zai sai kawo in, wannan in bi ma'ana ma nafiya ce. In huwa ai ma huwa bil ilmi natakallam wala natakallam bil ra'yi. In huwa ma huwa, shi annabi in zai magana illa wahyun, sai sako.
Gaskiya ne.
A saurara da Allah, illa wahyun, sai sako. Kuma da zai zo sako sai ce yuhe yuha, yuhe yuha, yuhe yuha. Duk kira ɗaya ne, kira ɗaya ne, ba wani kiran Hafs ko Warsh, kira ɗaya ce. In ka ce yuha alif, yuhe yamala sako. To tambaya ake yi, mu saurara. Muwaɗɗa Maliki wahayi ne? Alƙata a'a, ba da ku nake ba, ba da ku nake ba. Ina magana da shi wancan mai cewa ya yi karatu a wurin malam wani. Muwaɗɗa Maliki wahayi ne? Buhari wahayi ne? Muslim wahayi ne? Turmuzi wahayi ne? Abu Dauda wahayi ne?
A'a, Ibnu Majah wahayi ne, Nasa'i wahayi ne, algafata malam. A'a, to mu komo kuma fa, a Durratun Nasihina wahayi ne, Tambihul Gafiluna wahayi ne, a Jawahirul Iklil wahayi ne, Aqrabul Masaliki wahayi ne, algafata malam. Risala ma wahayi ne, Tuhfatul Maradiyya ita ma wahayi ce. Algafata malam, dukkan waɗannan shedanci shi ya ce maka in huwa, shi Annabi Muhammadu, in huwa, shi Annabi Muhammadu, in dai zai yi magana, illa wahyun, sai dai wahayi. Kuma da kace wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu, to me annabi ya zo mana da shi? Algatu mala, wa ma atakumur rasulu, me annabi ya zo mana da shi? Mun kuma mun san fassara ba daidai kai ba, amma mu ɗauki naka mara daidai. Me annabi ya zo da shi? Dole ka ce Alqur'ani. Dan uwana, kai gaba da mu da kyau fa, ka kira mu Qala Qatu, ka kira mu kowace suna. Akwai abu guda ɗaya a duniya wanda ya burge ni, da arziki da sawa wuta da talauci da ɗagawa bai hannun annabawa, yana hannun Allah. Oho ho, abu yayi daɗi, Malam Ibrahim. Abba, abu yayi daɗi. Da yana hannun mutum da ba mu kai haka ba yanzu, da ba mu kai haka. Tun 76 fa, tun 1976, 76, 77, Muhammadu Usman dan Wuro ke cin ubanka har zuwa yau. Shi ya dame ka dan ibn tun 1977, tun lokacin gashin fari bai shigo kaina ba fa. Malaman kuma masu rai suna da rai, har ma marasa rai din, har Allah ya dawo da mu Qur'ani. Yanzu kuma me zaka iya yi? Da abin da zaka yi. Wai ka je gwamnati ta maka, me za ta maka? Ita da ta ce human rights, kowa ya abin da yake buƙata, kar ka yi fada, kar ka yi zage-zage, kar ka yi yaƙi, kar ka tada hankali. Wannan shi ke constitution. Kuma wannan constitution an samo shi ne tun daga ƙasan Pakistan aka ɗauko shi. Saboda haka mu constitution da muka ɗauka a gabanmu ya ci uban kowane constitution, shine Alƙur'ani zalla. Ƙur'ani bai umarni da faɗa, Ƙur'ani bai umarni da doke-doke, Ƙur'ani na umarni da zama lafiya. Don annabin Ƙur'ani da ya zo da shi a ƙarƙashin masu gunki ya zauna. Arnan Makka masu gunki ne, arnan Makka masu gunki ne. Qur'ani kuma sai da ya kira gunki ya ce afara aitumul Lata wal Uzza wa Manata salisatal luqri. Sai da ya kira gunki, kamar a ce kaga Izala, kaga dariƙa, kaga Shi'a, haka Allah ya faɗa. To mu musulmai ne har abadan, mu musulmai ne. Ko kai mana rigan wata ƙungiya, kai hasara. Kuma ba wallahi ba za ka zo gaban mu ka ce yan kaza ba, a kai ƙarya. Malamin ma ba shi a duniya. Duk tsufanka uban ka zanci, duk tsufanka, kuma duk duniya ba wanda zai kada ni. In kuma da akwai tafaddal, Qur'ani ne ka kada. Qur'ani muke so ka zo ka yi, duk duniya zo su kada Qur'ani. Wai hukumar Makka ta yarda da wannan? Dan mu na mu da hukumar Makka. Ni jikan Dan Fodiyo ne a wurin ilimi. Dan Fodiyo an ce Makka ba, ya ce ina ruwana da Makka, ni Qur'ani na sani.
Gaskiya ne.
Dan Fodiyo ya ce shi Qur'ani ya sani, shi ba ruwansa da Makka. To ni jikan Dan Fodiyo ne. Kafirin arna ya ce in huwa, shi Muhammadu, illa face wahayin sako, wahayin wahayi, wahayin sako. Sai ce yuhe da ake masa saƙon, yuha da ake masa saƙon. To wa ke sanar da annabin? Allamahu, kaga lamun din da shadda, allamahu, mai yawan koya masa, shadidul quwa, shadidul quwa, mai tsananin ƙarfi ne. Mai koya ma annabi karatun nan yana da ƙarfi. Malamin annabi za a gama da kai. Fastawe ba inda aka ce kamar mai tangadin naira ga ƙirjin ƙato, kafa yayi ƙasa. Fastawa, ya daidaita malamin Annabi Muhammadu. To shi Buhari waye malaminsa? Muslim waye malaminsa? Turmuzi waye malaminsa? Wa'annan mun gaya maka, an karantar da mu. Uban mu Abubakar Gumi shekara 11 ke karantar da mu Buhari, shekara 11. Da kuma ni aka yi bikin ran da aka cika 11, ina Kaduna nan, muna kusa da malam, aka karantar. Amma in ka tara mu har malam din ka ce faɗi hadisi ɗaya mai amfani, babu. Shekara 11. Zumirratin, gogagge mai ƙarfi, fastawa, ya daidaita. Wa huwa, shi mai karantar da annabi.
Kana jin yadda Qur'ani ya zo bil ufuqil a'la, maka fasaran zaure daga bangon sammai, bangayen sammai, wato ba zuwa yake ta ƙasa balle wani aljani ko wani ƙato ya tare shi ba, ba yana zuwa can sasai kun sama ba ne can wani, a'a, bil ufuqi sassan sama, sarari ba kowa a wurin, a'ala maɗaukaki, daga nan shi malamin Annabi Muhammadu ke zuwa.
Gaskiya ne.
Labari sai Qur'ani. Sun macen da na malamin Annabi sai ya yi kusa da Annabi, sun madana sai ya yi kusa ga Annabi ga malaminsa Jibrilu, fata dalle fata dalla, ya ƙara kusanci. Sun madana ya kusanto, fatadalla fatadalle, sai ya ƙara kusanci ga Annabi Muhammadu ga Jibrilu. Allah ya ce ana koyar da kai da Qur'ani ya zo ba, ya kamata ka nuna mana na Buhari da Muslimu ba. Fakana ya kasance ƙaba gwargwadon, shine ƙaba, ƙaba gwargwadon tsakanin Annabi da malaminsa, ƙausaini kamar tsirkiya da baka. Ƙausaini tsirkiya da baka, ka san baka dai sanda ne haka, tsirkiya ko ita ce ake ɗora haka sannan ɗora kibiya a kanta. Baka daban, tsirkiya daban, kibiya daban. Mutumin ƙauye kuma ka kawo nan harbe ka. Eh to ni ubana yana da mai, yana mai dubu, akwai mai dubu, tsohona yana da mai dubu, yana da mashi, yana da takobi, ga kuma ƙarfi, dogo ne, ga ƙarfi. Ni ne dai aka yi ne haka, ni ba ka shahara ba, ni ba abin nan ba. Ko wani tsoho ne a dangin iyaye na mata aka samo oho, amma goga goga ne, goga bai tsoron yaƙi. Allah bil lufuki sassa sasekun, in baka gane ba sai Allah ce Allah ale al'a'ala na sama fa ba na ƙasa ba. Yace sun madana sai ya kusanta malamin, fatadalla ya ƙara kusanta, fakana ya kasance shi malamin ƙaba gwargwadon ƙausai ne tsirkiya da baka, au ada ne ko ma tsakanin ya fi haka, sun manne kenan, domin tsirkiya da baka dai haka ne tsakanin. To in ya ɗaga haka kuma aka ce au adana ya fi, to gashi ga Annabi.
Allah shi ƙara ma lafiya.
Har da kai mai magana ana mana tafiya tare. Ibrahim Kaula ya sake ma Gumi a wannan aya ne. Ibrahim Kaula duk duniya Afirka su biyu ne malamai, daga Farfesa Belli sai Ibrahim Kaula a ilimi. Farfesa Belli ya ninka Kaula so 80. Kaula kuma babu wani malami a zamaninsa wanda zai zo ya ja da shi a ilimi. Amma Kaula da ya zo Lagos wajen Gawan sai ya ce akwai wani malami a ƙasarka ya san Ƙur'ani, mu ba mu san Ƙur'ani kamar sa ba. Ka ji malamai, ba hasada ba, kai naka hasada ne, ai ma nan gungu bai iya larabci ba. To tunda ubanka ya iya ta ba sai ku je ku yi tare ba, matsiyaci.
Allah ya tsare ka daga sharrin maƙiya.
Aha, Alaji ka ji Kaulaha, ga wani littafin Kaulaha nan ya ce akwai masani duk Gumi, ba wannan tafsirin zaka nema ba, ka je wajen Alfa a baka tafsirin Gumi zalla, wannan da shi muka yi karatu, duk fasaran Gumi muke bi, ba wannan da ya rubutu ba. Bari ka ji fassaran da malamai suka yi a nan, sannan in ka maka na Gumi da ya ce fakana ƙaba gwargwadon waye wannan kuma wani ba Yahude ne wannan kuma, la ilaha illa ka shahara ne da wannan aiki a wanda ne ko kusa da haka. Ku saurara ka ji. Sai aka ce fassarar malumanmu suka ce fa'auhe ila abdihi, sai Allah ya wahayi zuwa ga bawansa Annabi Muhammadu, ma auhe abin da ya wahayi. Fassarar malumanmu kenan. Duk malumanmu fa'auhe ai fa'auhallahu ila abdihi zuwa ga bawansa Muhammadu, ma auhe bawansa Jibrilu, fa'auhe Allah ya wahayi ila abdihi zuwa ga bawansa Jibrilu, ma auhe abin da ya wahayi. Sai aka ce sai da Jibrilu ya zo kusa, sai Allah ya ma Jibrilu wahayi ga Muhammadu. Sai aka ce a'a, Gumi ce fa'auhallahu, a'a, fa'auhe ila abdihi, fassaran lokacin da Jibrilu ya zo ga shi ga Annabi Muhammadu ya zo, to taso wanda Jibrilu ya zo bai taso da aya ko ɗaya ba, Malam Ibrahim bai zo da aya ko ɗaya ba. An ce ne ya tafi wurin Muhammadu, Kuma ya zo wurin Muhammadu sun kusa gashi wuri ɗaya. Fa auha, sai aka yi saƙo ila abdihi, zuwa ga bawan Allah Jibrilu kenan. Ma auha, abin da aka waye a lokacin sai ya gaya ma annabi Muhammadu.
Gaskiyar magana.
Ka fahimta? Fa auha Allahu ila abdihi, man huwa abduhu? Jibrilu. Nazala bihi ruhul aminu ala qalbika litakuna minal bilisanin, ba bilisanin kanawiyin ba.
Allah ƙara ma lahiya.
Fa auhe ila abdihi ma auha. Saboda haka maganan a tare shi a hanya a ƙara wani abu ma bai yiwuwa. Shi an ce ya kawo ya zo ne, kuma ya zo, kuma Allah ya yi saƙo ga Jibrilu ya ga ma annabi Muhammadu, ga kuma littafi. Wuta ya kasa ci, ruwa in yana tafiya sai a ga Qur'ani a sama, wanda takarda ka'idansa ya kwanta ƙasa ne, da ruwa ya ɗauki kwanan nan aka yi abin nan ambaliyan ruwa, ga Qur'ani a sama. To takardar na dam na dam da dam tamfa suna ƙasa. Alul bisa me kace gwani na Allah?
ما كذب الفؤاد ما رأى.
Ya ce ma ka zabal fu'adu ma ra'e ma ra'a. Ma ka zaba ma balla ma gawa ma yanduku in huwa ma huwa. Har yanzu sai ya ce maka ma ka zabal fu'adu, al fu'adu shi zuciyar ran, fu'ad zuciyar ma bata ƙaryata abin da ta gani ba. Ganin Jibrilu da annabi Muhammadu ya san Jibrilu ne ba aljani ba ne. Zuciyarsa kamar taron mu nan kaf mu sanin mu ba wanda ya karanta Qur'ani. Ko CID ka zo ka shiga layin Qur'ani, ko security ne kai daga ina ka zo ka shiga layin Qur'ani dole kuma ka ƙi ka tafi wuta.
Gaskiya ne.
Ma kazabal fu'adu, al fu'ad zuciya. Baka ji ana ce Fodiyo, Shehu Usman Fodiyo, ai fu'ad ne. Ma kazabal fu'adu ma ra'a ma ra'e, annabi bai taɓa ƙaryata abin da ya gani ba.
أفتمارونه على ما يرى.
Afatumaruna kwa yi jayayya da shi annabi Muhammadu ala bisa ma yare ma yara abin da yake gani, ba wai abin da ya gani ba, ma yara abin da yake gani. Eh, na san fasaran ka abin da ya gani. A'a, ma yara, yara ka ce fa yara fi'il mudari'un ne marfu'un bil matin fa muqaddar ta an alif sha sha sha. Ashe ma yara bisa abin da yake gani ba yau ba. Wala qad
ولقد رآه نزلة أخرى.
Wala qad ra'ahu, ai wala qad ra'ahu Muhammadu, annabi Muhammadu ya taba ganin Jibrilu nazalatan wata mayawa ukra, ba na wasa ba, ganin ma yaya irin ganin yake kane.
عند سدرة المنتهى.
Ga annabi ga Jibrilu, shine Sidratul Muntaha. Ga annabi ga Jibrilu, ai shine Sidratul Muntaha. Kana neman malam Mika'ilu, kayi nan kayi nan kayi nan, kana juya sai kuka haɗe, kace to alhamdulillah Sidratul Muntaha kenan. Ai kun haɗu, shine Sidratul Muntaha, shine Sidratul Muntaha. Ba wai Palestine akwai magarya a wurin ba, inda Sidratul Muntaha magaryan tikewa ga annabi Muhammadu ga Jibrilu.
عندها جنة المأوى.
To duk wata aljannan da kake nema a wannan wurin yake. Ga Jibrilu ga Muhammadu, kai aiki kawai ka shiga aljanna.
Gaskiya ne.
Sha sha sha, wai wani itace ne da aka je rufe da tsuntsaye aka yi wane ne a tafsirin Yahudawa. Mu ba mu yadda ba wanda bai ce maka inda sadrati zarfin zaman, inda sadrati zarfin zaman, abin nan zarfin makan, inda sidrati zarfin makan. Ai wurin da Muhammadu ya tsaya da Jibrilu ɗin nan, a wurin ne fa aljanna take gabaki ɗaya. To ina ne aljanna take? Ai a duniya take. Ai duniyar ne yawma tubaddalu al-ardu ghayru al-ardi was samawati wa barazu lillahi wahidul qahhar.
Allah ƙara ma lahiya.
Anan ne duniyar take. Ai za a canja duniyar. Gemun ka na malami ka alu duk canja su za a yi. Kene bai kuwa mutumin na yan mata na aljanna, amma malam Kafanta ma in ka gani kada ya isa, ba irin kafan matan Malam Ayatullahi ba. Ɗaya ta yi biyu, ɗaya ta yi biyu, ɗaya ta na malam ne, duka naka ne malam, duka naka ne. Allah ya biya, Allah ya biya. Kai dai na ce kar ka yi aure da wuri. Kar ka yi aure da wuri. Ka tsaya tukuna. Ka gane nazalatan ukra inda sidratin nan ga azarfin makan, inda sidratin nan ga magariyan almuntaha, muntaha matuƙa, inda ha inda ko matuƙan nan take jannatul ma'awa, nan ne aljanna matattarar bayi yake.
إذ يغشى السدرة ما يغشي.
Waye magaryan nan? Ka lura da ni Malam Ibrahim Bello, kai ne mai taurin kai. Iz yayin da ya gasha sidrata ake rufe magaryan nan, ma ya gasha abin da ke rufe magaryan nan. To waye magaryan? Ayan zai faɗa maka ai. Kai na ƙare.
ما ذاق البصر وما طغى.
Ai shine Annabi Muhammadu, ai shine magaryan tikewan. Ma zagal basaru, ai idon Annabi bata karkata ba. To akwai wani magaryan banda Annabi Muhammadu? Zai bar Muhammadu ne kamar da aka ce an zo da Qur'ani aka tsaya, Jibrilu ya tsaya yana nan a cikin Ashafa, a cikin Ashafa juzu'i na 1 aka ce Jibrilu ya zo ya dawo ya rasa inda zai yi, ya ga Sayyidina Ali sun yi kama da Annabi Muhammadu. In baka gane ba maka akwai Hussein ɗan Chomo da Hassan nashi. Duk wanda ya san Hassan da Hussein ɗan Chomo, idan ka ba ɗan Chomo bashi, in ka ga Hassan ya ce to ka biya ni fa. Gashi nan ga gidan. Allah ya biya, kaga Allah kenan, ni ma ka mun nawa. Da Allah ya biya. Eh, ko baka san Hussein ɗan Chomo ba? Hussein din shi a hanyar makurɗiyar rasu, Allah ji ganshi. Billahi lazi in suka zauna haka ka kasa ka raba Hassan da Hussein. Kai ka riga ni sanin su.
Ɗaya na zuwa wajen ɗaya baya ɗaya.
Eh?
Ɗaya na zuwa wajen ɗaya mishi aiki.
Ba za ka gane su ba. Wai haka Jibrilu, haka Sayyidina Ali da Annabi Muhammadu. Amma asalin aike an turo ma Sayyidina Ali ne. Aka ce kamannin su kaman hankaka. To tsaya mun yadda haka ne. To shi wanda ya turo ya bata ne? Eh, ka ɗauka haka ne. Shi wanda ya turo aikin Allah, shi ya tura, shi ya yi su, shi ma ya bata kenan. Yana nan a cikin Ashafa da kace littafin addini. Ka san Allah ji kan Mala Alasan Lamido da muka zo taro a Zango, suna malaman cancan giwa nan jahilan su ma Isma'ila su Isma'ila su wai kowa zo sun ɗauki kansu malamai ne. Da an ramma ya fara buɗe wannan ya karanta, sai Isma'ila ya tashi, ya ji an kira Ashafa, ya ɗauka annabawa ne suka kawo Ashafa. Shi ko mutumin Indalus ne, ba shi yayi ba ma, bature ne Ashafa. Ashafa gaba ki ɗaya bature ne shi. Ka gane? Sai ya ce ai inda sidratul muntaha, nan da magaryan tikewa, inda a wurin nan wurin jannatul ma'awa, in dai kana neman aljanna to ka bi Annabi Muhammad. Iz yayin da ya gashe sidrata, wannan magarya, Jibrilin da ya zo da Qur'ani yana rufe ta da ma ya gashe abin da ke rufewa. Shi wanda abin ke rufewa Annabi Muhammadu, ma zagal basaru, kwayan idonsa bai karkata ba balle a ce ya ƙara wani abu. Wa ma ɗaga bai ƙetare iyaka ba.
لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Laqad ra'a, laqad ra'a, laqad ra'a Muhammadu, laqad ra'a sahibukum, abokinku ya ga min ayati, min ayati daga ayoyin Rabbi Allah alkura. Ya ga Jibrilu fa. Ka san ganin Jibrilu ko babban magana ne. Ga saukan Qur'ani, ka dubi daraja irin na Alqur'ani, Annabi Muhammadu aka ba, kuma da abokanansa kakkaf a wurin. Qur'ani bai kira sunansu duka ba. Da abokanansa sun yi yaƙi, ka san dai shi ba shi kadai yaƙi ba, da abokanansa ya yaƙi, amma Qur'ani bai taɓa kiran cewa Sayyidina Abubakar ya ba da kuɗi kaza, Sayyidina Umar ya ba da kuɗi kaza, Sayyidina Usman ya ba da kuɗi kaza, Sayyidina Ali ya ba da kuɗi kaza. Ma da wani mai hadisin kin annabi ma ya ce annabi ya mutu ma bargonsa na wani hannun ba Yahudi. Kuma an karanta ta su tan Bello, kuma aka ce wai saboda Rashin kuɗin annabi. Wata rana yaron Yahudawa na zuwa gare shi, annabi bai da kuɗi, sai ce ka gaya ma dan babanka ga bargona ya ba da jingina, wajen jingina ne. Eh, ba abinda annabi zai kwana uku ma ba abinci ba abin da sace. Allahu akbar, sallallahu alaihi wa sallama. Annabi Muhammadu mai tambadin nera anya annabi Muhammadu wa wajadaka, an same ka, ma wajada aka ce wa wajadaka, an riske ka, an yi ka baka da kokobo, fa agana aka mai da kai ganiyu. A riƙa lura da alkur'ani, kada a riƙa annabi ya zo shi kuma annabi ya ce ba zai samu zuwa ba. Yusuf an ce kun daɗe kuna banna, to me kace mallam?
أفرأيتم اللات والعزى
Aha.
ومناة الثالثة الأخرى؟
Alakum zakaru.
ألكم الذكر وله الأنثى.
Tilka.
تلك إذا قسمة ضيزى.
Afara'aytumul lata, ka ba mu labarin Buhari da Muslim. Wal Uzza da Muslim. Wa manata. Gumakan tarihi ne aka tattara. Abinda duk ba Jibril ya zo da shi daga wurin Allah ba, maganan banza ne na mutanen banza.
Gaskiya ne.
Ka ji abin da ya ce ba, wa in ahadun minal mushriki nastajaraka, sai ce fa ajirhu hatta yasma'a. To Buhari da Muslim kalaman lahi, kalaman lahi. Ai a hana mu, kai ka ji fa wai a hana mu kawai, maimakon a zo a yi maƙabala, a ba wani mabahala tsine tsine, a haɗa maƙabala. Kai Malam Muhammad Usman dan wure ba ka da wani kisa da kai da shi, to ina rakoyi? To kaga da an tambaye rakoyi sun ce to uban mai Buhari ina ya ga rakoyin har shi ya zo rubuta. Uban mai Buhari, shi ma uban mai Muwatta Maliki Anas ina ya ga rako'in har aka zo aka rubuta. A ka tambaye ni rako'i, ga waɗanda ya kamata a tambaya, me Izziya ina ya gani, me risala ina ya gani, domin duk masu littafan nan ba wanda uban uban ubansu ya ga annabi.
Gaskiya ne.
To ni kare na za ka ce ina na gani, ka tambi wanda ka gani da ƙawa'idi da arish mami a ina suka gani da abadili. Wannan mai sauƙi ni a wurin ubana na garkoyin limami ne, malami Malam Usman, a wurin sa wallahi na fara ganin rakoyi, shi ya koya min sallah.
Gaskiya ne.
Ban san qawaidi ba, ban san qawaidi ba kwata kwata. Kakan Sa'idu ne ma ya ce zo da qawaidi ta fida. Lokacin kuma na kai in yi dambe da mutum, kaga ina sallah kenan. Ɗin nan da baki ɗaya ko musulunta kai ba qawaidi za ka maka ba, sai a ce to Malam Usman ka musulunta, to yanzu sunanka Usman, to malam waye Muhammadu mai ci na angon Lusi, ka riƙa koya masa sallah, ka riƙa zuwa kana bin shi sallah, in kai ruku shi ma sai riƙa haka. Duk practical aka yi. Na ji bala launa yake ba ina rakan azhar ina abin nan. To malamin da aka kawo Ibbi wanda ya koya ma ubanka tsarki, malam aboki, shi malam abokin kansa a wurin ubansa ya ga sallah. Bala lau bala ubanka a wurin malam aboki daga Ibbi ya koyi sallah ya stupid.
Allah shi kara ma lafiya.
Bala ina maka magana, malam aboki na Ibbi shi ya zo koya ma uban duk wani mutumin Lau bai iya sallah ba sai da malam aboki Ibbi ya zo. I tell you true, as your father wa molu. Kashashen banza shan malam aboki Ibbi ɗan dariƙa shi ya zo Lau ya koya muku karatu. Haka na tambaya wai ba rako'i, ka zo ka tambaye ni in gaya ma wanda ya koya musu. Malam aboki, ko ba ka san malam aboki a Ibbi ba ne? Ai shekarun ka yanzu ka san malam aboki, malam aboki kuma daga Ibbi yake. Kuma duk lauwa malami banda malam zai malam aboki, kowa da loba malam aboki ya zo musuluntar da ku. Kake yayi ba.
Allah ya tsare ka daga sharrin makiya.
Na san lau ba, lokacin da na san lau baka da kaciya. Lokacin da na zo lau, lokacin da na zo lau Ina tsubbu, na zo lokacin nan moto ɗaya ke ɗaukan mutane daga Lau zuwa Jalingo, motan wani Bafulata ne, abin nan Land Rover. Land Rover lokacin guda ɗaya take ɗaukan mutane. Fulani ma tsoro yake shiga moto lokacin. Duk garin da ta ƙone. To malam aboki sai da muka je muka gani, shi ya musuluntar da iyayenku. To malam abokin shi a ina ya gani? Har ka zo kanka ya gamba babu kaza a Qur'ani, za ka mutu mun ni nake maka magana. In ka ce ƙarya ka zo, ai ka san da nake, kuma ka san lamba na. Har ka ce ma Qur'ani ba rakoyi. To in ba rakoyi Qur'ani, to ai Qur'ani bai cika ba ke. Lakumul islam dinan a cikin suratul Ma'ida aya na 3 ya ce maka addini ya cika. To in dai ba rako'o'i a cikin Qur'ani, to ai ya lalace kenan. To ina amfanin da aka ce laqad ina ai ka san da nake, kuma ka san izalar dai ba za mu bari na wani Izalar ɗan iska ko ne kuma izalar wanda sata, marasa kunya, marasa jin tsoron Allah, tacaccin ɗan iska, wai ko ne izala?
Gaskiya ne.
Akwai wani izala ba mu ina lokacin da muka je a kurgui aka koro mu, ka shiga izala?
Ina.
Muka je can dan kana nan ka shiga izala?
Kai ne hakimi. Kai ne hakimi.
Ya ce a fara'aitum lata, don Allah ka zo ka same ni, don Allah. Ai ka san wayannan ɗan kudurrun naka, ka haɗa a haɗa a yi makabala mai lafiya. Ni ne ma alƙali makabala. Zan kawo maka Malam Alasan Lamido, zan kawo maka Masussuka, zan kawo maka Malam Idris Rijiyar Zaki, zan kawo maka in turanci kake da za mu kawo maka Malam Yusuf Samaru, za mu kawo maka Salamu, za mu kawo maka Imrana, za mu kawo maka Ibrahim. In turanci ne ma ai turancin ai larabci duk a mutu. Ƙarya banza, ƙaryan wuri.
Allah ya ƙara ma lafiya.
A yi maƙabala talakawa su waye, ba wai a yi mitin tsakanin izala ba, a gayyace mu a zo ga mu zaune. To mu baki ne, duk ɗan Najeriya ba wanda fi na asalin Najeriya. Ake can banza, mu baki ne. A zo a haɗu ƙirji da ƙirji, ba za a naɗa wani alƙali wai shi da shugaban malamai na Kano, wani mai haƙurin abin nan, wai shi zai adalci. Yaushe za a ɗauko maƙiyin kai maka alƙalanci?
Ba zai yiwu ba.
Ai mun za a alƙalanci a ɗauko anyamiri mai jin Hausa ya zauna, wannan ya faɗi kaza a rubuta, wannan ya faɗi kaza. To ya za a ɗauko ɗan ɗariƙa ma ɗan izala alƙalanci, ɗan izala ma ɗan ɗariƙa adalci? Yanzu kamar kai ne fa a ce an kai ka kotu.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Ai mu za a ɗauko wani bayarabe ne ba musulmi ba wanda yake jin Hausa, gashi an faɗi kaza ga kaza. In kuma za a rantsar da mutum ne, to sai ya je ya wankan tsarki, mu je mu leƙa bayan gida muna kallon wankansa, don kada bai yi wanka ba. Yawwa, ya yi wanka. San faɗa namiji fa, ɗa namiji fa, idan muka je gonan masara a Gungu, ni kaɗai sai in karya masara buhu 10 ta macen da ƙyar ta yi biyar. Namiji, namiji ba aka ce ba. In an zo kwalliya ba a wuce mace. Amma in dai aiki ake so da ibada, ka bi Qur'ani ce rijalun, bai ce nisa'un, a'a, rijalun la tulhihim wala bai'un, bai ce nisa'un ba, bai ce nisa'un ba. Annabi ma babu mace. Ko ita ma ruwan ba a wajen kwalliyan aka kare ba, duka ta haifi kaza, ta ɗauki kaza. Yaƙin Balkisu da take da hankali da aka mata suna Balkisu, ba ta ce idan fa aka bar maza suka shigo garin nan nike mu za su yi ba? To ai tana da hankali. A namiji wasa ne. Yanzu a taro mahaddata maza na garin nan da mata, wa za su fi yawa?
Maza.
Eh, mata ma sun kawo sadaka 20,000 yana hannun Falalu. An kawo sadaka 20,000 na sayan ƙofa yana hannun Falalu. Imran, haka ne? To Malam Musa shaida ne. Malam Musa da yaso ba Musa ne fa, kai ma kana cikin halin abin nan fa. Na ga ba sai da filayen mutane ba yanzu. Kai ai ba ciniki ne. Ayan kaga mutum ya zo ya haka shuru.